Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. Darasin mu ne yau zan nuna muku yadda zaka gane shin website ɗin da kake mu'amala da shi yana da tsaro, shin zaka iya ajiye abubuwanka a kansa, ma'ana zaka iya ajiye email ɗinka da wasu abubuwa a kansa. To ya za mu yi mu gane irin waɗannan website ɗin? Akwai website ɗin da zaka tarar da su hankalinka ba zai kwanta sosai wajen saka musu bayananka ba, saboda me? Ba a tsare suke ba, su ma ba su tsare kansu ba. To darasin nan zan nuna maka yadda zaka gano idan wannan website ɗin yana da tsaro ko kuma ba shi da tsaro. To amma kafin na nuna muku wannan abu, ina roƙo alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka gane shin website ɗin da kake shiga yana da tsaro, ya kamata ka saka abubuwanka a cikinsa, saboda wani kawai zai iya buɗe website, idan ya buɗe zai trapping mutane ne. Daga ka saka credentials ɗinka, ma'ana irin su email ɗinka da password ɗinka, za a iya sace maka. To muna shiga website a internet wani lokacin duk ba mu sassan shin da tsaro ko ba tsaro ba, kuma muna sassaka abubuwan mu masu mahimmanci. To yanzu ya za mu gane kan cewa website yana da tsaro ko ba shi da tsaro? To abu na farko, yanzu bari mu fara yi. Kun san dama yawanci da browser ake shiga web, yanar gizo. Yawanci da browser za ka yi connecting ka shiga cikin yanar gizo. To yanzu bari mu shiga misali, kamar yadda na faɗa, muna shiga websites da yawa a internet amma ba mu sani ba suna da tsaro ko ba su da tsaro. Za ka yi amfani da Firefox, za ka yi amfani da Mozilla, za ka iya amfani da Chrome, za ka iya amfani da UC browser, kowace dai za ka iya amfani da ita. To yanzu bari mu shiga mu gwada. Za mu fara gwadawa da Google, shi kansa kamfanin Google, mu gane kamfanin Google ya kamata mu saka email ɗinmu da password ɗinmu ko yaya. Za mu gane eh ya kamata mu sa email ɗinmu da password a wannan gurin? Sai mu shiga. Yanda ake ganewa idan website yana da tsaro ko ba shi da tsaro, yanzu misali idan ka zo nan gurin ka danna, sai ni misali sai na zo sai na rubuta, misali sai na rubuta Google, misali google.com. Kun ga google.com, sai ka danna searching. Kana danna searching kamar yadda kuke gani a haka, za ku ga wani guri mukulli ya fito a nan gurin, sai ka danna a nan gurin. To kafin mu je ga ko ina, idan kuka duba gashi nan akwai guri da aka rubuta HTTPS. Abinda ake nufi da HTTPS, Hypertext Transfer Protocol Secured. Wannan yana nufin kan cewa shigar ka website ɗin Google, Google suna da tsaro, zaka iya saka abubuwanka a cikinsa. HTTPS shi wannan amfaninsa communication ne tsakanin browser da kuma wannan web server. Ma'ana daga browser kamar yadda Chrome ɗin namu da web server, ban sanya zan faɗe su da Hausa ba. To amma mai communication ne tsakanin browser da web server. Ita browser kowa ya san akwai su Chrome da wannan ita ake shiga. To amma web server ita ce Chrome ɗin, ita ce za ta baka dama kai accessing wannan inda aka yi hosting wannan site ɗin, server ɗin su. Misali sun yi hosting ɗin site ɗin su, to wannan browser ita za ta baka dama sai kai accessing wannan HTTPS, shi zai baka dama kai accessing wannan website ɗin. Yanzu mun shigo cikin Google, kun gani HTTPS, Hypertext Transfer Protocol Secured. Wani website ɗin zaka kuma HTTP ne kawai, babu S ɗin. Abinda ake nufi da S ɗin nan secured. Kun gani wannan ya tabbatar maka da kan cewa wannan website ɗin yana da tsaro. Idan kuka duba nan gurin aka ce connection is secured, is secure. Kun ga aka ce your information, for example password or credit card, is private when it is sent to this site. Ma'ana idan ka saka password ɗinka ko katin ATM ɗinka ko wani abu, baka da wani fargaba ko wani abu, a tsare suke, babu wanda zai iya samun dama ya shiga ya ɗaukan maka su. To wannan shine kun ga HTTPS. Wannan ma'ana Google suna da tsaro, zaka iya shiga ka saka password ɗinka. Kamar yadda idan ka duba a nan gurin an rubuta HTTPS, aka rubuta Hypertext Transfer Protocol, wannan secured ɗin, wannan S ɗin ita ta mai da shi tsaron. Idan babu S ɗin nan zai zama na HTTP, Hypertext Transfer Protocol, amma me is not secured, babu shi da tsaro. To ya za mu gane kan cewa mu samu mara tsaro? Tunda muna shiga internet, ya za mu gane mara tsaro? Yanzu idan kuka duba, bari in dawo haka. Idan kuka duba da na shiga Google ɗin, kun ga wani kulli ya fito a nan gurin, kun ga yana da tsaro kenan. To na biyu kuma, ya za mu gane mara tsaro? Sai mu zo yanzu misali ina da website, akwai site ɗin wani aboki na, misali rayuwar musulmi.com.ng, sai na zo sai na danna searching misali. Yanzu bari mu jira ya buɗe. Kun ga da ya buɗe sai aka nuna mana wani i ɗin na alamar information, akwai alamar tambaya akan wannan website ɗin. Kun ga wannan yana tabbatar mana wannan site ɗin ba shi da tsaro, ko ma yana da tsaro dai akwai alamar tambaya akan sa, ballantana ma ba shi da tsaro. A haka yanda kuka ga an rubuta haka, idan da tsaro kamar yanda nuna muku, zaka ga wani mukulli kwado a rufe, sai ka danna akan nan gurin kana so ka tabbatar yana da tsaron ko ba shi da tsaro. Kun ga na danna, ina danna, kun gani bambancin sa da wancan na Google akwai HTTP. Kun ga wannan HTTP ne kawai, Hypertext Transfer Protocol.
Babu S ɗin nan a gaba. Kun ga wannan na tabbatar maka baka da tsaro a wannan website din. Idan ka je ka saka password ɗinka ko username ɗinka ko email ɗinka, you are on your own, irin kamar at your own risk. Za a ce at your own risk, babu wanda za ka karkai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Tunda kun ga kamar misali a ce wannan website ne daban, ka zo ka duba HTTPS, HTTP babu S ɗin nan, ma'ana Hypertext Transfer Protocol, amma is not secured, babu S a gabansa. To wannan website din ba shi da tsaro. Kun ga kamar yadda aka rubuta, aka ce "Your connection to this site is not secure." Aka ce "You should not enter any sensitive information or on this site, any sensitive information on this site." Ma'ana kar ka sake ka saka wani abu, ma'ana abu mai mahimmanci. Misali, for example, aka ce password ko credit card, aka ce password ko credit card, irin su ATM da sauransu. Sai aka ce mai "Because it could be stolen by attacker." Kun gani, by attacker, barayi ko hackers ko dai attacker dai wanda yake attacking wannan website din zai iya ɗauke maka email ɗinka ko password ko abin credit card ɗinka. To wannan shi yake nuna bambancin site mai tsaro da mara tsaro. Kun ga wannan babu S, wannan da S. Sannan kuma sun ce kar ka saka, da kansu za su gaya ma kar ka saka abubuwan ka akai. To wannan shine yadda zaka gane website yana da tsaro ko ba shi da tsaro. Bayan nan ma dai a bidiyoyi na gaba zan nuna muku wasu abubuwan da yawa wa'anda duk a nan sai an ƙara yin ilimi sannan za a ƙara faffaɗa muku su. To amma dai wannan guda biyun, da Google da wannan rayuwar musuluncin, rayuwar musulmin nan.com.ng, kun ga ba shi da tsaro. Ko da ana saka password da email wajen registration, kar ka je ka saka, saboda wasu ana iya turo musu link a ce a ku je ku yi register. Ko sai ka ga mutum ya shiga ya je ya yi register, amma mai register nan da ya je kawai wata ran sai dai ga kawai ana kallon mai bayanai, ko kuma idan ATM ɗinsa ya saka wajen registration sai dai ga ana zaran masa kuɗi, saboda mai site ɗin is not secure. To duk website ɗin da zaka shiga, ka tabbata ka kula da wannan abin HTTPS ɗin nan. Wannan yana nuna kan cewa HTTPS ɗin nan wannan ba shi, HTTP ɗin nan wannan ba shi da tsaro. Wanda ka gan shi da HTTPS zaka gan shi shine mai tsaro. Yanzu bari in ƙara nunawa again ku gani. Yanzu idan misali na shiga, sai na zo na rubuta misali google.com. Kun gani, google.com, ku kula, kun gani wani kulli ya fito. In na danna, kun ga zai ce mun HTTPS da kore, ma'ana you are good to go, komai zaka iya lafiya kalau, baka da matsala. Wannan site din ko me ka saka yana da tsaro a cikin sa. To idan misali na zo na ƙara sawa misali rayuwar musulmi.com.ng, kun gani, sai na danna. Ina dannawa, idan kuka kula, kun ga ya nuna min haka, babu ma alamar kwaɗan nan na mukulli. Kun ga in na danna zai ce mun bai nuna kore ba, ya nuna baki, ma'ana wannan site din ba shi da tsaro. Shi kansa mai site din bai kare kansa ba, ballantana ka je ka saka password ɗinka ko email ɗinka ko wani muhimman abu a cikinsa, saboda idan ka saka za a iya ɗauke maka. Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.